Wato da ni ne Raran Waƙa, miliyan 10 da na taimaka da 'yan Maiduguri da ita. Inda ni ne fa, yadda zan yi, zan kira mai dafe-dafen abincin nan wanda yake ɗorawa cewa zai ciyar da mutum 1000, zai ciyar da mutum 3,000. Zan ɗauki miliyan 10 nan in bashi. Zan ɗauki naira 500,000 cash da shi da 'yan tawagarsa waɗanda suke wannan aiki nasu ne su je su riƙe. Zan ɗauke shi na tsawon kwana 10 akan kullum yake abincin miliyan 1 na raba mutanen Maiduguri har tsawon kwana 10 kafin mu ga iya ibtila'in inda zai tsaya. Wallahi tallahi ba zan je in samu gwamnan jihar ba, sai dai shi gwamnan jihar idan ya ji labari ruwansa, in ya ga dama ce to mun samu sako da gurin Rarara ya kaza, ya gode. In bai yi ba ma dan Allah ne, kuma ba wanda zai ji cewa ma gashi ne na bada kuɗin. Amma fa ina muku tunanin ne akan inda ni ne Rarara, in kuma still ina son magana ta fita cewa eh, ni na bada taimakon. Amma ban ga dalili ba da za ka kwashi mutane ka je ka tafi da su wai da sunan bada taimako, ka je ka kai wa gwamnati naira miliyan 10. Wannan siyasa ce, ba taimako bane ba na fi sabila, ba taimako bane na tsakani da Allah. Ka tafi kai tsaye, bayan Allah suna can kayansu sun lalace, wasu sun mutu, sun rasa abubuwa da dama, amma madadin kai wannan sai ka zame ka ja ganka gidan gwamnati. Za ku ce hasada ce ko hasada muke masa, duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Amma in dai mutum dan Allah ke kuma taimako zai bada fi sabilillahi, ya san hanyar da ta dace ya bi, ya san inda ya kamata ce ya je ya taimaka. Aisha Humaira, yarinyar da kuke tare da ita, ita ai abin da ta yi mun gani, ta ba da wakili aka siyo biredi aka je aka raba mutane ganin idonmu. Ba ta je ta sami SA ba, ba ta je ta samu deputy gwamna ba ko gwamna da kansa. A'a, kawai da ta samu wakilinta su mai dawa, ta ba su kuɗi suka siyo biredi suka ci gaba da tallafawa mutanen da suke jin yunwa. A yaushe miliyan 10 ka har za a mata wani approving a ɗauka a je a bada abin da ya kamata? Za a kwasa ta ne a baitul malin dukiyar taimakon gwamnati waɗanda take ƙarƙashin wannan ƙungiyar da take kare menene wannan dai ƙungiyar taku da ake sawa ta rage tallafi da raɗaɗi da waye da waye. Amma da ka hikima ka je dan Allah kai da tun ka je ka ba da nan tallafin. Ina fata duk wanda yake so ya taimaka.